To kaga muna da fatu guda biyu kenan a musulunci. Wannan fatu da Allah ya ce mata suna inna fatahna laka fathan mubina, akwai fatan mubina shine sulhun Hudaybiya. Mun kanta da ku a cikin Sahih Bukhari lokacin da aka yi sulhun Hudaybiya, har sahabbai da Allah ya saukar da sura suna cewa yanzu wannan fatuhu ne. Ina fatan fahimta. Waɗanda suke ganin kaman sharɗan da aka sa kaman cutuwa ne ga musulunci. An fahimci abin ko? To wannan fatu, to in aka ce amul fatihi kuma, kun fahimta, to ana nufin shekarar da kafarai suka warware waccan yarjejeniyar da aka yi a sulhun Hudaybiya. Tunda an yi sulhun Hudaybiya a wace shekara ne ma? Takwas, shekara ta shida ko? A shekara ta shida bayan hijira aka yi sulhun Hudaybiya. A shekara ta bakwai suka mene? Aka warware sulhun. Wanda ya warware sulhun kuma ta ɓangaren kafare ne. Ƙa'idojin da sharɗan da aka sa sai suka karya wannan ƙa'idoji ɗin. In za ku tuna a sharɗin da aka sa cewa za a yi zaman lafiya shekara nawa? Shekara nawa? Shekara 10. Ma'anar sharaɗin zaman lafiya shine duk wani baƙwareshe, wani kafiri zai shiga ko'ina a duniya, ba wani musulmin zai taɓa shi. Kun fahimta? Sannan duk wani musulmi kuma zai shiga ko'ina, ba wani kafiri zai taɓa shi. Kun ga ma'anar zaman lafiya ɗin kenan. To a lokacin za ku tuna aka ce to ƙabilu, wanda yake so shiga cikin alfarma da ƙa'ida ya zama ɗan ɓangaren su manzan Allah ya shiga, wanda yake so zama ɗan ɓangaren Ƙuraishawa su Abu Sufyan ya shiga. Sai aka samu ƙabilu guda biyu ko, da Banu Khuza'a da Banu Bakar. Sai Banu Bakar ko Banu Khuza'a, na manta wace ce ciki, sai ta alliance da ɓangaren, duk da ba wa musulmi ba ne su ma. Kun fahimta? Suka ce to suna sharɗin wane? Manzan Allah. Banu Bakar kuma suna sharɗin wane? Ƙuraishawa. To amma can a sama dama akwai faɗa tsakanin Banu Bakar da Banu Ƙuraiza, ai da Banu Khuza'a. To tunda an wannan sulhun kenan, ba wannan faɗan kenan har tsawon shekara 10 kenan. Jawo kun fahimci da abin yake tafiya ko? Ba wannan faɗan kenan a tsawon shekara 10. To da sharɗan, to ana haka ne sai aka samu wasu marasa son zaman lafiya cikin Ƙuraishawa, suka je suka ingiza ƙabilar Banu Bakar, suka je suka sami 'yan Banu Khuza'a a wata rijiya suna ɗiba ruwa, suka bubbuge, suka kashe wajen mutum tara. To kaga an me kenan yanzu? Ko da yake directly ba Ƙuraishawa ne suka je suka yi aikin ba, kuma su manyan Ƙurayshawan ba san da an yi ba. Kun fahimci abun ko? Amma tun da wancan suna cin alfarmarsu ba su hana su ba, waye kare alkawari kenan? Ƙuraishawa. Ina fata kun fahimci wannan abun. Da haka su wancan Banu Khuza'a suka garzaya Madina, suka ce to mu mutanen ka ga abin da aka yi mana. Shi na Annabi ya ce to ku je, za a ɗauki mataki a kai. Shi ne Annabi ya shirya sojoji aka zo aka yi. To shine a shekara ta takwas ɗin Annabi ya shirya sojoji da runduna aka zo, shine ake cewa Fatuhu Makka, wato cin Makka da yaƙi da aka yi. Kun fahimta ko? Aka halasta manzan Allah yaƙi a Maka. Ba a bai halasta a yi yaƙi a Maka, amma Annabi ya ce ni ma an halasta mu na ɗan lokaci kaɗan ne, daga lokacin shikenan babu sauran yaƙi a Maka. Da haka manzan Allah ya zo ci su yaƙi. Ƙarshe dai duk abin da mu karanta shi a cikin Bukhari insha Allah ta'ala. To wannan yaƙi da aka na shekara 8 shi ake cewa Fatu Makka, a lokacin da Makka ta dawo ƙarƙashin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Da yawa mutanen garin Makan kuma suka musulunta, wanda ma ba musuluntan ba an riga an fi ƙarfinsu a lokacin. To Allah samu dace.